Karatu a wannan gidan radiyo, kasidan nan da ake sawa.
Na'am.
To, aluful khalqi ma'lufu صفي الله برهام، لا أنت الحصن من كل المخوف، الغوث برهام، شكور خالص الأعمال والأقوال برهام، يلين الجنب لا فظا غليظ القلب برهام، خشوع من سجاياك غياث الخلق برهام، إله الخلق أعطاك زمام الكون برهام، لقد أوتيت كن فيكون، فضل الله برهام، حبيب الحق بواب ولوج الكل برهام. Wato yace aluful khalqi, ai wato shehi radiyallahu anhu kamar ka ce abokin kowa, mutum mai yawan tara mutane, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sa karbuwa a cikin lamarinsa, idan ya kira jama'a suna karɓa, suna amsawa. Ma'lufun, mahallin taron mutane, an gane ko, wanda kowa ke so, kowa na jin ta bakinsa. Safiyullahi, wato tsarkakken Allah kuma zaɓaɓɓensa, barhamu, shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. La anta alhisnu min kulli al-makhufi, yace shehi kai garkuwa ne, katanga ce, birni ne, ganuwa ne daga dukkan abun tsoro ga ainihin muridi. Alghausu barhamu, wato kai ne gausu barhamu. Gausiya mukami ne daga cikin makamat na ainihin wilaya, martaba ce uliya a ciki. An gane ko? Babu lokaci da za a yi wannan magana. Shakurun, ya ce Shehi Ibrahim radiyallahu anhu mutum ne mai yawan godewa Ubangiji subhanahu wataala, khalisul amali, mai aikata duk ayyukansa gaba ɗaya dan Allah. Wato wal aqwali, faɗayansa idan yana magana, in yana nasiha, yana yi dan Allah ne. Duk ayyukan da yake yana yin shi ne dan Allah. Shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yulinul jamba la fazzan wala ghalizal qalbi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mutum ne mai tafshin sassa, mai sauƙin hali, mai daɗin kai, mai daɗin mu'amala, wanda yana da kwarjini, ana son shi, ana tsoronsa, amma in ka kusace shi, kai mu'amala da shi, wato ba za ka so rabuwa da shi ba. Ba sa bai kyaman mutane, bai kyaran mutane, bai yare na mutane, radiyallahu anhu. Balma yulinul jamba, yana tafsasa ainihin sassan shi ne ga mutane, la fazzan, bai zamanto mai saurin hushi ba, wala ghalizal qalbi, kuma ba mai kaushin zuciya ba. Barhamu, shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Na kuma ɗabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah da kanshi ya yabe shi da shi: walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka zamanto mai yawan hushi ya Rasulullahi, mai kaushin zuciya, mai kaushin hali, wanda ko da yaushe baka rabuwa kamar wutan lantarki, to ai mutane za su watsi ya Rasulullahi, saboda ba za su iya jurewa ba. An gane? Yace khushu'un min sajayaka, ai min sajayaka, wato yana daga halayenka da kuma ɗabi'unka ya kai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, khushu'un, akwai tsoron Allah da kaskantar da kai. Duk wannan buwaya da Allah madaukakin sarki ya ba Shehu radiyallahu anhu, mutum ne mai kaskantar da kai, mai tawadu. An gane ko? Allah ya bashi mutane, ya bashi komai, Allah ya hore mishi komai. Ga mutane suna ta cincirindo daga ƙabilu daban-daban, daga ƙasashe daban-daban. Ko yanzu mutum ya je Kaula zai ga abin mamaki: Turawan Ingila, Turawan Faransa, Turawan wato ainihin Almai, da ƙabilun mutane kala-kala, waɗanda gaba ɗaya ma sun koma can suna bautawa Ubangiji subhanahu wataala. Wasu daga ziyara shi kenan sai su zauna a can. An gane ko? To amma duk tare da haka shi Shehu radiyallahu anhu mutum ne mai tawadu, mutum ne mai kaskantar da kai, radiyallahu anhu, mai aje kansa ƙasa. Yace wannan yana daga ɗabi'a ka ya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ya sal khalqi barhamu, ya mai taimakon mutane ya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ilahul khalqi ataka, yace ubangijin halitta ya baka zimamal kauni, kama zurun mutane gaba ɗaya ya Shehu Barhamu radiyallahu anhu. Ma'ana Allah ya hore mishi mutane suna jin ta bakinsa, kuma idan wato ya kira mutane za ka ga zaɓaɓɓin mutane sun karɓi kira, wanda ba su karɓi kiransa ba idan ka duba za ka ga butaci. An gane ko? Ya ce laqad utita kun fayakuna, haƙiƙa an baka wato kasance ya kasance, fadlullahi, wannan falala ce ta Allah tabaraka ta'ala barham ya kai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wannan shine abin da wato jahilai masu rangwamen fahimta cikin addini suke cewa, to ka jifa wa yake da kun fa yakunu? Allah. To kenan kamar Shehu Ibrahim ya ƙwace wa Allah kun fa yakunun sa. Wannan wauta ne, wawanci ne ai.
Allah akbar.
Wawanci ne. Yanzu akwai mutum da yake shakkan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama in dai har ya so abu Ya kasance, zai kasance da yardan Allah tabaraka ta'ala. Akwai musulmi mai shakkan wannan?
La.
To ai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya samu wannan ta wirasa muhammadiyya.
Allahu akbar.
Kuma annabi ma da Allah ya ba haka bai ƙwace wa Allah kayan shi ba, kayan Allah ne ya ba annabi abin da ya ga dama ciki.
Allahu Na'am.
An gane ko? Don haka wato ya ce laqad utita kun fayakuna, an baka ka ce abu ya kasance sai kuma ya kasance din. Wannan falala ce daga Allah ya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Na'am.
Kamar da shi da kanshi yake cewa hamaltu sirra khatimul wilaya jama'tu baina zawqi wad diraya ko?
Na'am.
Wato inda yake cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, shine yake nufi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yawwa. Habibul Haqqi a wannan ma'aridin ne wani jahili yake cewa to Shehu Ibrahim yana da kun fa yakun din, me yasa ga Yahuda na ta kashe Falastinawa, kuma me yasa bai yi amfani da kun fa yakun din ya ce abun ya tsaya ba? To ai wannan magana ya kai gaya cikin jahilci.
Tabbas.
Saboda shi Shehu radiyallahu anhu abin da aka faɗa nan fa utita aka ce an baka, ba ce ka ba kanka ba, kuma ba ce kai ne mai kun fa yakun bil asala ba, an baka aka ce. Wane ne ya bashi? Allah ko?
Na'am.
To shi Allah mai kun fa yakunu din wanda shi ya ba manzon Allah, ya ba Shehu Ibrahim da sauran waɗanda ya ba gaba ɗaya, shi ba yana nan ba kuma da kun fa yakunu kuma Yahudawan suke kashe Filistinawa. Ko Allah babu shi ne?
Yana nan.
To bai iya sarrafa su ne ya hana su?
Allah akbar.
To ka sani su waliyan Allah da annabawa ba sa nufin komai sai abin da Ubangiji subhanahu wataala yake nufi. Amma in ka karanta diwanin shehi Sairul Qalbi lil Mustafa al-Hibbi ila hadratir Rabbi, za ka ji wato miyagun addu'o'i da shehi radiyallahu anhu yayi tawa Yahudawan nan wanda suke cutan musulmi a can Palestine. Allah ya sa mu gane. To yau ma gashi.
Lalle ga lokaci ya zo ƙarshe, sai kuma insha Allah sati na gaban Allah kai mu